والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan safiya ta Asabar, 1 ga watan 11, watan shekarar musulunci, watan Zulƙa'ada, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina yau shekara 1447, wanda ya yi daidai da 18 ga watan 4, watan Efir, miladiya shekara ta 2026. Ci gaba da littafin karatunmu na littafin Al'adabul Mufrad na al'imam al-Hafiz Amirul Mu'minina fil Hadis a Muhammad Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari, littafin da ya keɓance game da ladubba daban-daban na musulunci. In ba ku manta ba uwa, a babubukan da suka wuce mun tsaya a babi na, ko mun yi karatu a babi na 167. Ma'ana yau za mu tashi insha Allahu babi na 168, kuma hadisi na 362. Insha Allah sai mu karanta. A'udhu billahi sami'il alim min ash-shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na a feji na 112 kenan ko 112. Babu yu'ta thamarata azgaru man hadara min alwildan. حدثنا موسى قال حدثنا عبد العزيز عن سهيل بن أبي صالح عن أبيه عن أبي هريرة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أتي بالزهو قال: اللهم بارك لنا في مدينتنا ومدنا وصاعنا بركة مع بركة، ثم ناوله أصغر من يليه من الولدان. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, babi na 167, wanda ya kira babi wanda ke magana ana ba da ‘ya'yan itace ga wanda mafi ƙanƙanta daga cikin waɗanda suka halarta suke majalisi. In ana zaune haka, in tun ya ɗauko wanda na farkon da za a ba, sai a ba ƙarami. Mun gane ko jama'a ko? Malamai suka ce hikima da take ciki shine saboda nan za mu ga itace, musamman wannan sababbi ne. Yaro, kamar da su ma Hausa ke cewa wai yaro sabon mutum. Kun gane ku? To akwai alaƙa da wa'annan abin nan kayan marmari da yanzu yanzu suka fito. Don kayan marmari za ka ga a lokacinsu ne. Sannan yaro yadda yake son abin nan abu na tanɗe-tanɗe ya fi ka kai babba. Mun gane ko? Kamar abin nan nashi na kwaɗayin shi ya fi na babba. Haƙurin shi bai kai na babba ba. Kai akwai da yawa abubuwa waɗanda za su hana ka abin nan. To don haka ashe kenan ba a hana yaro. Mun gane? To wannan dai hadisi da muka karanta, a Imam Bukhari, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nashi. Shi wannan hadisi na wanda Malam Ya sorry, Imamun Nasa'i ya fitar da shi a cikin Sunanul Kubra nashi, hadisi mai lamba ta 4676. Har wa yau wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi a cikin Kitabul Hajji. Imamu Ibn Majah ya fitar da shi a Kitabul At'ima. Kai kan hadisi ne, hadisi rangariya, hadisi ne ingantacce. Muna jin wannan, muka ce Imamu Muslim, Imamu Ibn Majah, Imamu Al-Baihaqi fi Sunan al-Kubra, Imamu Tirmizi ya fitar da shi shi ma a Kitabud Da'awat. Imamu Nasa'i ya fitar da shi a cikin Kitabu Al-Yawm wal Laila. Kai kan littafi ne mai ingan abin nan, hadisi ne ingantacce. To don haka yan hadisi ya inganta, abin da ya rage shi ne aiki da shi. Me Imamu Bukhari yake cewa? Yake cewa Musa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abdulaziz ya ba mu labari. An ce sunan shi Abdulaziz ibn Muhtar, ana mashi kinaya da Abu Ishaqa, wasu kuma suka ce ana ce mashi Abu Ismail. Siƙa ne. To shi wannan Abdulaziz bin al-Mukhtar an Suhail ibn Salih, daga Suhail dan Salih, daga mahaifin shi, shi wannan Suhail ibn Salih, kun ibn Abi Salih, kun ga Abu Salih kenan. Shi kuma wannan Abu Salih daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah ya ƙara mishi yadda, yake cewa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya kasance idza utiya bizahwi, idan aka zo mashi da sabbin abin nan itace, abin nan kayan marmari, ana ce musu azzahwi. Kun gane? Daɗa dabino ne. Kun san dabino in yana ɗanyi, ko ga Hausa ana ce mai lubiya ko? To in aka zo da irin wani in dabino ne, aka zo da wannan lubiya lokacin da take kore, abin nan kore ne ko yalo ne, kun gane, tun bata bushe ba. Ga wata ruwaya ya zo aka ce ba kuratul fakiha, ka abin nan waton 'ya'yan marmari na farko wanda suka fara fita. Kun san kowane idan aka yi shuka ko abin da za ka ga wanda ali mai alivat ake ce musu komi ali matured, wanda suka fara nuna da farko. To su za ka gani mai su ya zo ya fitar da su, ya kawo yana rarraba da shi ne. Noma ba a cika manomi maruwaci ba. Za ga ya kawo wanda za su ci kyauta, masu aiki su ci, ka gane ko? Duka halat malas bai abin nan nasu ba. Kuna ji ko jama'a ko? To wannan shi ba ga wata ruwa aka ce ba kurati alfakiha, duk shine azzahawi. Kun gane jama'a? Ehen. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce idan ya sa ga bakin shi, sai kuma ya ce addu'ar da annabi yake yi, sai ya ce: "Allahumma barik lana fi madinatina." Ya Ubangiji, ya Allah, ka yi muna albarka ga madinanmu nan, wannan jihar, abin nan, wannan garin namu shine Madinatu Rasul. Kayan zuwan annabi ana kiranta Yathriba. Da annabi ya zo aka mai da ita Madina, Madinatu Rasul, saboda yawan faɗa har ta zamo alami al-Madina. Da an ce Madina sananna ce, amma Madina abin nan city yake nufi. Kun gane ko jama'a? To kun ga wannan yana cikin hadisai waɗanda ke nuna kishi na mutum ya zama yana kishin garinsu. Kada ya zama kai ba garinka bai da wani muhimmanci, za a haɗa da kai a cuci ƙasarku, a cuci garinku. Jiya muka faɗa a karatu na Annur irin yadda ƙasar Iran 'yan garin suke da kishi ga ƙasarsu. Babu yadda Amerika ba ta yi ba ta kada wannan mulki ta hanyar 'yan ƙasa. Mun gani har sojojin haya ta ɗauko haka ta haka ta suka fitar da su. Su shugabanni suna kishin 'yan ƙasa, su ma 'yan ƙasa suna kishin shugabanni. Ka duba, ana fara yaƙin nan aka ce abin farko da aka fara suka fara da shi shine abin nan duk mai abin ga petrol da gas kyauta kawai, saboda mutane ba za su samu sukunin su ta su je su nemo ba. Biredi da ya zama shine Abin nan staple food na abin nan irin wannan mutanen farare shi ma kyauta ne. Don haka za ka ga mutane daga waje wanda suka fita waje, kun gane ko, suna dawowa Iran domin su ba da tasu gudunmuwa. Sai yanzu ana yaƙi Najeriya, kana waje za ka dawo? Saboda ba a kishin ka, kai ma ba ka kishin ƙasar, kuma ba a yi ma abin da za ka kishin ƙasar ba. Kun gane ko jama'a? To nan ku duba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ya Allah, kai muna albarka, kai muna albarka ga wannan garin namu na Madina. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya yi hijira har ya kai bayan gari, ya juya ya dubi garin Makka, ya ce, wallahi wannan garin shine garin da nafi so fiye da ko'ina. Ba don mutanen garin nan ba da ƙarfi da yaji sun fitar da ni ba, da ban hita ba. Kun gani? To kun ga yanzu kamar irin wannan ƙabilu waɗanda su ba su ma yadda da existing ɗin Najeriya ba, duk abin da aka yi ƙoƙarin suka yi, kuma su ne suka fi kowa ɓata sunan ƙasa a waje. Yanzu da yawa waɗanda suka san 'yan Najeriya sun san ƙabila kaza, waɗannan mutane da an yi abin nan, to ba duka 'yan Najeriya haka suke ba. Duk in ka je yanzu, idan ka je prisons na Sudan, prison na Egypt, duk su ne suka yi 419, su ne suke cike da abin da mutanensu. In an zo kuma maganar nan da suke cewa a raba ƙasa, shin ba sun san yadda ake raba ƙasa ba? Babu wawa irin wannan mutumin wannan ƙabila. Kuna cikin gidajen mutane, dukiyarku da take a cikin gidajen mutane ta fi ta 'yan ƙasa yawa, amma ku duk kuka buɗe baki kuna magana a raba ƙasa. Sannan ku wayannan masu ta'addanci kun ƙi barin, kun ƙi musu magana saboda babu dattijo. Ɗaya daga cikin gwamnonin ku an kama wannan, an yi convicting ɗin shi abin nan, ya ɗauko ƙafa, ya ɗauko jirgi tun daga jihar shi, gwamnan Abia, ya zo a Sokoto dibin wannan wanda an kai convicting sunan ɗan ta'adda, kuma kowa ya gani. Kun gani? Da yanzu wani gwamnan mu ne ya zo ya abin nan, ya zo jama'a wanga da aka ce ma wannan Sokoto da aka kama ɗan Boko Haram ɗin, ya kake gani? Da duk duniya za ta ɗauka. Haka kishi na ƙasa na da matuƙan muhimmanci. Annabi gashi yana addu'a ce, Allah ka yi albarka ga Madinan mu. Wa muddina, mudun mu, nan mudu kinaya ce ta duk wani abinci. Kun gane ko? Wasa'ina, da sa'in mu, abincin da ake aunawa da mudu, kun gane, da wanda ake aunawa da sa'i. Barakatan, ya Allah albarka ma albaraka, albarka tare da albarka. Ku duba wannan addu'a ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah abincin mu kai albarka, albarka sama albarka gare ta. An ka ce summa nawalahu, sannan Annabi ya miƙa wannan abin nan ‘ya'yan marmari ɗin man yalihi min alwildan, wanda yake bin shi, kamar yanzu nan wanda ke bi na, Annabi ya miƙa mashi wanda yake bin Annabi daga cikin ƙananan yara. Don haka kaga kenan can mun ga a jama'a, mun ga hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam an ce idan ya sha abu ko ya ci abu, wanda yake ba next to him. Jama'a, ku dubi wannan ƙa'ida. Sirajo, ina jin muku, ku dubi wannan ƙa'ida. Abin da saboda je mu yi magana da wani abin, wasu ba su san yadda haka al'amarin addini yake ba, yadda ƙa'idodi suke na musulunci. Yanzu ba mun ji hadisi ne wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam in ya ci abin nan zai ba wanda yake next to him. Akwai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana shan ko madara ne ko mi, wanda yake next to him wani ƙaramin yaro, ga Sayyidina Abubakar. Sai Annabi ya tambayi wannan ƙaramin yaro, ka yadda in ba wanda yake babba dan ko shi abin nan? Saboda Abubakar babba ne, yana daraja. Ya ce, ya Rasulullah, ban zaɓin wani ga abin nan kufan shanka ga abin nan. Kuma daidai yake, saboda mi? Saboda kuma akwai ƙa'ida ta musulunci wadda ta ce la ithara fi ta'a. Ga abin da ya shafi alkhairi to baka zaɓin wani. Abin duniya ake son ka zaɓi wani akan kawai usiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Amma sahu na farko ya shiga abin a Da kai da shi ku yi riganganto kowa abin in za a shiga aljanna kana bari shiga? Ko mahaifinka ne? To don me zaka ce sahu? Annabi ya ce da mutane sun san abin da yake cikin sahun farko, da inda ko da ƙuri'a za a yi don a ce abin nan ga wanda zai shiga gobe, da sun yi. Kun gane ko jama'a? To yanzu abin da nake son ku gane ne nan an ce to yanzu kuma gashi an kawo kayan marmari, an ce annabi ya ba wanda yake kusa gare shi abin nan, duk da cewa ko wannan na kusa gare shi, to amma dai abin da Imamul Bukhari ya kawo na asgara mafi ƙanƙanta. Don haka muka ce saboda 'ya'yan marmari yara sun fi abin nan, kun gane ko, sha'awa da rashin haƙuri da kai gare su kai babba. Iko Allah, jiya ina abin nan, jiya wajen 12 na dare yaro ya tashi abin nan da ya ga mangwaro 12 na dare ɗin fa, na wanke mangwaro ni bashi, sai da ya gama sha sannan na abin ga 12 na dare. Jiya jiya aka yi wannan. To don haka kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kula, yana da concern na game da tani. Don haka in akwai yaro cikin abin nan, in dai ga abin kwaɗayi da tanɗe-tanɗe, shi ake fara ba kayan abin nan. Don haka kada manya kowa ya gaban kanshi. Kun gane? Allah ya sa mu dace. To abin da nake so in kawo shine idan aka kawo wata ƙa'ida ta aka faɗi magana, akwai abin da kuma ke istisna'i ɗinta. Jiya wani abu ya faru, jiya na karanta a ayar Muhammadu Rasulullah a sallar Juma'a a ta farko, sai mutane da yawa cikin masallaci sallallahu alaihi wasallam. Da aka gama, dama na yi magana ne akan son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai wanda aka gama sallah ya zo ya ce yana tambaya, ashe ba tambaya ya zo, ya zo ya gardama ne. Me hujjata ta cewa ba a cewa sallallahu alaihi wasallam? Nace hujjata shine ba inda aka faɗi haka. Malaman tafsiri sun ce ba sunna ba ce, da sunna ce da sahabban Annabi sun yi, ba inda aka samu sahabban Annabi sun yi, tabi'ai ba su yi ba. Of course Annabi ya ce marowaci ba marowaci kamar wanda an ka ambace ni wajen shi aka ce Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce sallallahu alaihi wasallam ba. Nace amma wannan general ne. Ita ma sallah issue ɗinta Annabi da ya ji sahabbai suna karatu ma bayan shi ya ce kamar kuna karatu bayan ya ce eh, ya ce a ku yi shiru ku saurara. Don haka abin da yake sunna a sallah idan liman na abin nan ka yi shiru. Ya ce to wannan nace wancan general ne, amma ita sallah nata daban ne. Don haka sallah sai an samu dalili da ya ce ana cewa ba a samu ba. Yau da safen nan alhamdulillah ina karanta kuma la uqsim bi yawmil qiyama. Alaysa zalika biqadirin ala an yuhyil mauta. Me ake cewa? To yanzu ka duba bala, muna ji da kyau jama'a, bala ya zo a sunna cewa ka ce bala. To ina ga sallallahu alaihi wasallam? Inda sallallahu alaihi wasallam ana cewa haka da Annabi ya faɗe shi. Dan bala ina ga cewa sallallahu alaihi wasallam ban san kan Allah alam wanda ya muhimmanci ba, amma ka ce sallallahu alaihi wasallam kila ya cewa bala muhimmanci, ko ba haka? To amma sallallahu alaihi wasallam bai zo a sunna ba, sahabbai ba su yi ba. Abin da yake tarbiyya da ladabi ga Annabi, abin da duk Annabi bai yi ba shine kada ka yi shi duk yadda kake so. Kai baka kai Annabi son sahabbai ba. Sahabban Annabi yana karanta wannan sura ba su cewa sallallahu alaihi wasallam, Muhammadu Rasulullah wucewa yake, kowa na jin shi bai ce sallallahu alaihi wasallam. Amma wajen sallah in an ka ce Muhammad, in baka ce sallallahu alaihi wasallam ba, lalle ka cika cikakken maruwaci kuma ka taɓi. Kila kun gane abin da nika ni. To amma wani wanda bai sani ba, wani jahili sai ɗauka abin nan, duk wannan ƙa'idoji sai ni buga mashi. To da ni mun ka gano jahili sai mun ka rabu da shi. Mun ka ce yadda ƙa'ida take, in aka zo ba ni zan kawo hujja ba. Dama ƙa'ida ta shari'a al-aslu fil ibadati at-tawaqquf, tawqif. Ga ibada ga ƙa'ida ba ka yin ta sai an kana da hujja. Amma sauran abubuwa, tufafi da kayan sawa, shi kawai abin da za a baka criteria ta rufe al'aurarka, ba alhariri ne ba, ba ka jan kafa, ba ka jan ƙasa. Kun ji wannan ba kayan mata ba ne. To duk abin da ya fita daga wannan criteria tafi kasa. Kun gane? Amma shari'a ba ta zuwa ka ce Ta ce maka shadda ya halatta ka sa shadda, ya halatta ka sa kaftani, ya a criteria za ta baka. Wannan criteria da muka wai banda kaza, banda kaza. To duk wanda ya yi qualifying din wannan conditions, to ka je ka sa, la haraj. To wani wanda ya zo ce ma ka kawo min dalilin sa shadda, sai ka ce a the onus of proving wannan ba a kai na ke ba, kai dai da kace bai halatta ba. Dan saboda mi Allah ce? Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min rizq. Wa ya hana arziki, kawa, ado wanda Allah ya zuwa ga ibadi bayan shi? Don haka duk halal ne. Duk kayan duniya, mangwaro da gwaiba da ayaba, duk halal ne. Wanda ya ce me dalilin ka na shan mangwaro, ya ce bai halatta ba, shi zai kawo dalili. Kai kan halal ne gare ka. Ila kun gane? To wani bai fahimci wannan ka'ida ba. Ni ce to kai malam, ga sallah ibada ce ko ba ibada ba ce? Ibada ce. Duk wanda ya ce ga wani abu da ake yi a cikin sallah, ba ni zan kawo hujja ba, kai za ka kawo hujja. To amma bai fahimci wannan ba. Don shi ne a Imamu Shafi'i ne yake cewa ban taɓa abin da majayayya da jahili ba sai ya kada ni. Saboda ka gama abubuwan ka, jahili cewa la shi bai yadda ba, dan bai ma san daraja so bai abin nan ba. Amma in malami ne yana da sauƙi. Kana cewa wane, ƙa'ida ta shari'a, ƙa'ida ta ibada shine baka yin wata ibada sai kana da hujja. Sallah ibada ce. Don haka kai da kace ana yin kaza a cikin sallah, kai zaka kawo hujja. In baka da hujja, babu. Al'aslu an ka ce shine status quo. Duk wanda ya yi proving ya ce akwai wani abu wanda ba status quo ba, duk wanda shi zai establishing. Ila kun gane abin nan. Yanzu jama'a, maye status quo? Shine status quo ba ne Malam Hassan ban bin ka bashi. In ni ya gaya cewa ina bin ka bashi, ba kai za ka kawo hujja cewa ban bin ka bashi ba. Ni da nice abin nan ina bin ka bashi, ni saba masa status quo, kai za ni zan establish. To duk wanda bai san wannan ka'idodin sai shi ta shirme. Kila kun gane abin da ni. To ko ga ibada haka ne. Duk wanda ya establishing ya son establish, shi zai establish ne evidence, ba kai ba. Addini yana daɗi, amma wanda bai sani sai ya aita kai kawo hujja, kai kawo hujja. Kakka ko tsaya ga mutum mai sai ka ce abin nan, sai ka duba in ibada ce, wanda ce akwai shi zai kawo hujja. In shi kuma abin da ya shafi sa tufafi ne da sauran mu'amala, wanda ya ce bai halatta ba shi zai kawo. Kun gane? It's opposite. Jama'a, mun gane ko? Ta to wannan kenan. To don haka Annabi ya yi addu'a ga abin nan. Ga wannan hadisi muna fahimtar cewa Annabi yana da rahama. Dama ya kawo shi ƙarƙashin rahama ga ƙananan yara. Kun gane ko jama'a? Allah ya sa mu dace. To sai mu je hadisi, sai mu je babi na gaba, shine babi na 169. Malam ce babu rahmatis sagiri. حدثنا عبد العزيز بن عبد الله حدثنا ابن أبي الزناد عن عبد الرحمن بن الحارث عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا. Kun ga wannan hadisi, in ba ku manta ba, ya gabata, ko ba haka ba? Ehen, amma ya kawo shi wajen girmama babba. Still is relevant. Kun gane? Saboda an gama magana ta manya, yanzu ta ƙanana ake yi. Kun gane ku? To don haka sai ya kawo wannan hadisi a nan na babi wanda ke magana game da girmama ko tausaya ma, rahama, jinƙayi game ga ƙananan yara, jinƙayi da ƙananan yara. Wannan hadisi a can hadisi na 354 ya gabata, shi wannan hadisi da muka karanta na abin nan, rahama ga ƙananan yara. Har wa yau, kamar da muka kawo, Imam Ahmad ya fitar da shi, hadisi ne kai kan dai ingantacce. Me Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa? Yake cewa A shi Imam al-Bukhari yake cewa Abdulaziz ya ba mu labari, shi kuma Abdulaziz yake cewa Abdullahi ya ba mu labari, shi Abdullahi yake cewa Ibn Abi Zinad ya ba mu labari daga Abdurrahman ibn al-Haris. Shi Abdurrahman ibn al-Haris bin Abdullahi ibn Iyash an ce siƙa ne wajen riwaya ta ilimin hadisi, duk da cewa wasu daga cikin malaman hadisi sun da'afa shi. Daga Amr ibn Shu'aib an abihi, wannan isnadi ne, an Amr ibn Shu'aib an abihi Shu'aib kenan, an jaddihi, kun gane ko? Amr ibn al-As kenan. Wannan Amr ibn Shu'aib jikan sahabi ne, kun gane jama'a ko? To za ku ta ganin wannan hadisi yana ma da takarda wadda take cike da hukunce-hukunce na shari'a. An Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. Jaddihi shine sahabin manzo sallallahu alaihi wasallam. Baban shi shine Shu'aib, Shu'aib ibn Amr ibn al-As. Shi kuma jikan shi ma malami ne na hadisi, shi kuma sunan shi Amr, sunan kakan shi kenan. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce, duba karatunka, laisa minna man lam yarham sagirana, duk wanda bai ji kai bai tausayin ƙaramin mu bai tare da mu, wa ya arifa haqqa kabirana, kuma bai san hakkin manyan mu ba, bai tare da mu, bai tare da addinin mu, babu mu babu shi. Don haka ya rage ga mutum ya sani cewa lallai waton jinƙayen ƙananan yara yana da muhimmanci. Kada ka zo kai ce kai wallahi babu abin nan, yara ba su shan inuwa ɗaya da kai, ba a son haka. Mun ga dai wani da ya zo, wani ba ƙauye ya ga annabi yana sumbunta jikokin shi, ya ce annabi kana wannan, ai shi yana da yara kaza amma bai taɓa sumbunta wani abu daga cikin su. Annabi ya ce to ni ya zan yi da wanda Allah ya cire rahama gare shi? Yes, mun gane ko? To don haka ya kamata mutum ya san wannan. To sai mu je hadisi na gaba, wanda babi na gaba ne shi ma, babi na 170. Mala ya ce babu mu'anaqati sabiyyi. حدثنا عبد الله بن صالح قال حدثنا معاوية بن صالح عن راشد بن سعد عن يعلى بن مرة أنه قال خرجنا مع النبي صلى الله عليه وسلم ودعينا إلى طعام، فإذا حسين يلعب في الطريق، فأسرع النبي صلى الله عليه وسلم أمام القوم، ثم بسط يديه فجعل يمر مرة ها هنا ومرة ها هنا يضاحكه حتى أخذه، فجعل إحدى يديه في ذقنه والأخرى في رأسه، ثم اعتنقه فقبله، ثم قال النبي صلى الله عليه وسلم حسين مني وأنا منه، أحب الله من أحب الحسين الحسن والحسين سبطان من الأسباط. الله أكبر. Wannan hadisi na babi na 170 wanda Imam Bukhari ya kawo a nan a al'adab fi Adabil Mufrad, hadisi ne ingantacce wanda Imamu Ibn Majah ya fitar da shi a cikin muƙaddima ta sunan nashi. Mun gane ko jama'a ko? Ta sunan na nashi na Ibn Majah. Sannan har wa yau Imamu Tirmizi ya fitar da shi a cikin Al-Manaqib, Manaqib al-Hasan da Manaqib al-Husain, hadisi mai lamba ta 3775. A cikin muqaddima muka ce Ibn Majah ya fitar da shi hadisi mai lamba 144. Shi kuma ya Imam al-Albani ya fitar da shi a cikin Sahihu Tirmizi, littafin da keɓance na sahihan hadisai wanda Imam Tirmizi ya kawo a cikin sunan nashi, hadisi mai lamba ta 297. Kukan aikan hadisi ne ingantacce, hadisi ne wanda ake aiki da shi saboda ya inganta kuma sananne ne tsakanin malamai. Mai Imamul Bukhari yake cewa babi mai magana game da rungumar yara. Ashe saboda tausayi kana iya rungume yaro, nuna tausayi da jinƙayi da soyayya ga yaro, ƙaramin yaro. Ehen, muna ji ko? Masu karatu muna ji ko? Ba buge yara ake ba. Ehen, ba buge yaro ake ba. Tausayi ake nuna.
Jiya na ga wani ma ana ina fitowa, Allah aza ido na gare shi, yana a'a, ɗaya daga cikin hannuwan shi, abin nan, hannun shi guda akan haɓa shi yaron, shi kuma wal ukhra fi ra'si, guda akan shi haka ya riƙe shi. Kun gane ko? Suma a tanaqahu, annabi ya rungume shi, ya rungume yaron annabi sallallahu alaihi wasallam. Summa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce: "Husainu minni, Husain da gare ni yake, wa ana min Husain, ni ma daga Husain nake, wato jini da tsoka ne, jini na ne." Me ya ce? Husainu minni wa ana min Husain. Ahabba Allahu man ahabba al-Husain. Allah shi so wanda ya so Husaini, wanda ya so Hassan da Husain, sorry, Al-Hasan wal Husain. Annabi ya ce sabitani, jikoki ne biyu, min al-asbat, daga cikin jikokina. Kun gane ko? Wato ba su ɗaya ne jikokin annabi ba, amma su biyu ne daga cikin jikokin annabi sallallahu alaihi wasallam, Al-Hasanu wal Husain. Ai akwai kannansu, kun gane? Akwai ɗiyan abin nan, ɗiyan su Zainab da Ummu Kulsum duka, kun gani? To wannan dai mahallin shahid a nan shine ya halatta mutum ya rungumi yaro, ya nuna tausayi gare shi, ya zama ya nuna soyayya da jinƙai ga yaro. Wannan kenan. To sai mu je babi na gaba, babu qublatir rajuli aljariyati sagira. حدثنا أصبغ قال أخبرني ابن وهب قال أخبرني مخرمة بن بكير عن أبيه أنه رأى عبد الله بن جعفر يقبل زينب بنت عمر بن أبي سلمة وهي ابنة سنتين أو نحوه. حدثنا موسى قال أخبرنا الربيع بن عبد الله بن خطاف عن حفص عن الحسن قال: إن استطعت ألا تنظر إلى شعر أحد من أهلك إلا أن يكون أهلك أو سبية فافعل. Wannan hadisi wanda Imamul Bukhari ya buɗe wannan babi da shi, wanda babi ne wanda ke magana waton ƙubla, kun gane ku, sumbunta mutum namiji ya sumbunci ƙaramar yarinya ba babba ba. Shin ya halatta ko bai halatta ba? Shine malam yake son ya gaya muna a cikin wannan hadisi, wannan hadisan. Ka duba komi fa sai da malamai suka kwankwance shi. Ba an ce ya halatta a rungumi yaro ba, a nuna abin nan, to ƙaramar yarinya fa? Ita kan babba da jin ƙaramar yarinya, mafhumul mukhalafa shi ita babba an fitar da ita, dama ka san bai halatta ba. Kun gane? To nan ƙarama aljariya sagira, ƙaramar yarinya. To shine nan Imamul Bukhari ya kawo wannan hadisi ne ingantacce. Imamul Albani ya fitar da shi a cikin Sahihul Adabul Mufrad, wanda ke banci hadisai na wannan littafi ingantattu, kamar da ya fitar da waɗanda ba su inganta ba, hadisi na 280. Haka duk mai so yana iya koma ma Sahihul Adabul Mufrad na Imamul Albani. Imamul Bukhari yake cewa Asbagu ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Ibn Wahabin ya ba mu labari, shi kuma Ibn Wahabin yake cewa a Makharamatu ibn Bukairin ya ba mu labari daga baban shi kenan Bukair, yake cewa ya ga Abdullahi ibn Ja'far. Wani ne Abdullahi ibn Ja'far? Ibn Abi Talib. Kun gane? Shi Ja'far ɗin nan dan uwan Sayyidina Ali ne. Kun ga kenan shi wannan Abdullah dan uwan nephew ne na Sayyidina Ali. Sayyidina Aliyu matsayin kawun shi yake Abdullahi ibn Ja'far. Kun gane? A lokacin da aka yi hijira zuwa Habasha, a can aka haife shi. Mahaifiyar shi Asma'u binti Umais ta abin nan ta haife shi, kuma ba shi ɗaya aka haifa ba, an haife shi Abdullah ɗin da Aun da Muhammad, su uku aka haifa a can. Da Ja'far ya zo Madina, a shi a ɗan uwan Sayyidina Ali ya zo da shi Abdullahi ɗin nan.
Sun daɗe ne sun daɗe a Habasha ne.
Eh? Eh, sun daɗe, kun gane ko?
Kun sa akwai wanda suka yi saura can. Kun gane ko? Kuma shi a lokacin da sarkin Habasha ya tambaye su me yake, da Najashi ya tambaye su me yake tare da ku, yace kharajna linukhrij al ibad min ibadati al ibadi ila ibadati rabbil ibad. Mun zo domin mu fitar da mutane wannan daga bautar bayin Allah zuwa ga bautar ubangijin bayi, shine Allah.
Nasiru.
Mun gane ko? Zuwa ga ubangijin me? Zuwa ga ubangijin bayi. To yace shi wannan Abdullahi ibn Ja'far ɗin nan yake cewa yana tuna lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shigo gidansu wajen mahaifiyar shi, yake gaya mata cewa Ja'far ya rasu. An je wani yaƙi ne, yake gaya mata ta yi haƙuri. Kun gane? A lalle Allah ya wa shi Ja'far ɗin nan ɗan uwan Annabi ne. Kun gane ko? Kun gane, ashe idan aka wa mutum rasuwa ana son mutum mai hankali wanda zai tafi ya je ya kwantar da hankali. Kuma ko haɗin rasuwa kun san iyawa ne fa. Wani kafin abin nan duk sai ya tada ma hankali da irin abin da aka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To mai hikima zai sai da zai sa labarin yayi sauran isa. In zai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne ya ce shi daga baya. Amma sai ga inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai an yi wani abin sannan a zo abin nan. Duk baka san abin da ke faruwa ba, baka sani ba, baka da labari. Duk bai faɗa mai, duk yana nan ya tada mishi. In mai hawan jini ne ya gama haɗuwa abin nan gaba abin nan. Kai, amma dai abin nan babu daɗi. Irin ɗabi'a ce ta mata, duk sai an gama kakkace maka abin nan. Aiwa ne sai ganin ma da wannan tada ma hankali da an kai wannan abubuwan da ake bai ma kai shi ba, bayan duk ya gama tada maka hankali. To ana son mai hankali ya shigo ya faɗi abin nan. Mata yan kai rasuwa sai ka gani sai mace sai ta aje kukanta, sai ta zo ƙofar gida sai ta fashe da kuka. Bayan hankali ya kwanta duka sai ta koma mai da abin, sai ta koma mai da abin sabo. Ta damun shi wannan. Kun gani ko? Sai ta sake mai da abu sabo. To wannan bai kamata. Annabi da kanshi ya shigo ya ba ta labari, ya ba ta haƙuri. To an ce shi wannan Abdullahi ibn Ja'far cikin abubuwan da ya shahara da su shine yana da kyauta, kuma kowa na yabon shi saboda kyakkyawan halin shi. Kun gane? A lokacin da ya rasu, Abban ibn Uthman ya mashi sallah a lokacin yana shugaba a Makka. Ana ba da labarin shi wajen kyauta da hali na girma, ɗan girma ne. Wasu ma suna ce ma qutubus sakha, wato ginshiƙi na kyauta da alheri. Sayyidina Muawiya yake cewa shi ya cincinci ɗan girma ne kuma ya cincinci girma shi wannan Abdullahi ibn Ja'far. Ya ce duk wani wanda kake jin an ce yana da kyauta, yana girma, yana da abin nan, to Sayyidina Muawiya yake cewa ban bincika ba sai in gani shi wannan Abdullahi ibn Ja'far yana gaban shi, ya zarta mutane. Kun gane ko? To nan shi Abdullahi ibn Ja'far yake cewa ya ga ina shi ya ce Bukair yake cewa daga abihi shine Bukair ya ga Abdullahi ibn Ja'far, wannan mutumin kenan shi dan Ja'far ibn Abdullahi, Ja'far ibn Abi Talib, yana sumbunta Zainab bintu Umar bin Abi Salama, ya Umar ibn Abi Salama, ita wannan Zainab ɗin. Kun gane ko? Shi Abu Salama ɗin ne in ba ku manta ba, wannan ne Abu Salama ɗan waccan Ummu Salama mata Annabi, wadda ta zo ta yi hijira ko ta yi hijira mijinta ya mutu, Allah maɗaukakin sarki ya aiko da aurenta. Kun gane ko? Kun gane?
Wadda ta yi ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta ce to annabi ya ce abin nan me yake da suna, wanda ya ce abin Allah zai yi mai mamayi da abin da ya zama alheri. Akwai wanda kai Abu Salama ta tana gama idda Allah ya aiko daga sabo samawa ya ce annabi shi je shi neme ta. Dan shi ne idan mata kowace ta zo tana ji da asalinta, irin su Sayyidatina Aisha da Hafsa, dama su ne masu ji da kyau da kuma asali da kuma su ne matasa a cikin atan. Kun gane? Kuma su Qurayshawa ne. Ce sai ita Ummu Salama ce ku duk iyayenku suka aurar da ku ga annabi, ni kuma Allah ya aurar da ni ga annabi daga sab'u samawat. Kun gane ko? Kowace tana da nata abin da take jinjinawa da shi. To shi wannan ɗan wannan ɗan Zainab, kun gane yadda abin yake? Shi Abdullahi ibn Ja'far, shi wannan baban Bukair ɗin nan, shi ya ce ya ga Abdullahi ibn Ja'far ɗin nan, kun ga malami ne babba, yana sumbanta Zainab ɗiyar Umar ɗan Abu Salama. Kun gane? Ehen, shi Abu Salama mun ka ce agolan annabi ne, an zo da shi a gidan annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce a lokacin tana yar shekara 2 ko kuma a oso, ko dai bata kai ma shekara 2 ɗin ba, ko dai ta kai shekara 2 ɗin, to bata wuce haka ba. Haka kaga ya nuna cewa yarinyar da ba a sha'awa ba komai, dan mutum ya mace ta ya nuna jin kai ya ɗauko ta, ko da ba ya shi bace, dan ba abin sha'awa ba ne. Kun gane jama'a ko? Duk nuna rahama ne. Sai dai in kuma mutum wani abu daban, amma dai ba ƙaramin yaro ba haka. To duk wanda ga yana sha'awa ƴan ƙananan yaro, to kasancewa to shi ya fita daga nature wadda Allah halicci mutane, shi daban ne. To ko shi irin shi idan mutum yana abin nan aka ce to kada shi haramun ne gare shi. To hadisi na biyu har yau Imam Bukhari yake cewa Musa ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Rabi ibn Abdullah ibn Khattab ya ba mu labari. Kun gane? Daga Hafsu daga Hassan, shi ma ya ba da labari game da wannan abin nan, wannan hadisi. Wannan hadisi ko shi hadisi ne ingantacce. Imam Bukhari ya kawo shi hadisi mai lamba ta 281 a cikin Sahihu Al-Adab al-Mufrad nashi. Haka kai kan hadisi ne gangare, hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi wannan na biyu din kenan ko shi din yake cewa shi wannan daga Hafsa daga Hassan yake cewa in ka samu iko kada ka dubi gashi na waɗanda suke gidanka, family ɗinka, illa an yakuna ahlaka, sai dai wanda ke iyalinka, matarka. Nan family, larger family, larger family ɗinka akwai mai aikinka, akwai cousins ɗinka wanda za su zo cin arziki da sauransu. To in ka samu dama, dan cousins ɗinka akwai aure tsakaninku, kada ka dubi gashin wata daga ciki, illa an yakuna ahlaka, sai matarka kawai. Aw sabiyatan, ko ƙaramar yarinya, faf'al, kai haka. Waton ka iyakacin tsantseni, kada ka dubi abin dan ma kada wani abu ya ja ka zuwa ga sha'awa gare su. Gashi yana cikin abubuwan da ke jawo sha'awa. To in ka samu haka, ka yi iyakacin ƙoƙari ya zama ƙila gashin wadda za ka gani daga matarka sai ƙila ƙaramar yarinya. Kun gani ƙaramar yarinya wadda ƙila tana cikin gida ba ma yarinya ka, amma in ya ce kaga babu komai. To kaga wannan tsantseni ne na ka guji wannan. To duka ya kawo shi babu rahama. In an ce rahama din, to ka sani cewa ko shi akwai a kun gane ko? Mi za mu ce akwai limit gare shi. Malam Nasir, muna ya ƙara ko? Minti nawa eh? Ta. Babu masu ra'asi sabiyi, babin shafar kan ƙaramin yaro. Ƙaramin yaro ana shafar kan shi saboda ko shi nuna jinƙai da rahama. Haddasana Abu Nu'aym قال حدثنا يحيى بن أبي الهيثم العطار قال حدثني يوسف بن عبد الله بن سلام قال سماني رسول الله صلى الله عليه وسلم يوسف وأقعدني على هجره ومسح على رأسي. Wannan hadisi wanda Imam Bukhari ya kawo a ƙarƙashin babi, ya buɗe babin nan da shi ke cewa babi mai magana akan shafat kan yaro. Kai kan hadisi ne wanda Imam Tirmidhi ya kawo shi a cikin littafin shi na Ash-Shama'il, ba sunan nashi ba, Shama'il Muhammadiyya, wani littafi ne da ya keɓance shi ma na siffofi na ɗabi'u na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a hadisi mai lamba ta 281. Kai kan wannan kenan ga Imam Bukhari, Imam Tirmidhi ko Imam Ahmad shi ma ya fitar da wannan hadisi a cikin Musnad nashi. Imam Al-Albani ya fitar da shi a cikin Sahih Sunan abinan Sahih Adabul Mufrad, hadisi mai lamba ta 282. To kai kan wannan hadisi ingantacce ne wanda Malam Imam Bukhari ya kawo a cikin wannan hadisi, a wannan babi na bayani akan cewa ana shafar kan yaro saboda nuna rahama gare shi. Imam Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani shi ma ya ambata ce sanadi isnadi na wannan hadisi ingantacce ne. To me yake cewa shi wannan Imam al-Bukhari yake cewa Abu Nu'aym ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Yahya ibn Abi Haytham ya ba mu labari al-Attar. Mun gane shi Yahya ibn Abi Haytham al-Attar an ce siƙa ne. Shi kuma yake cewa Yusuf ibn Abdullah bin Salam ya ba mu labari. Shi wannan Yusuf ɗin da kan shi yake cewa ana ce ana mashi alkunya da Abu Yaqub. An ce ya rasu a khilafat Sayyidina Umar dan Abdulaziz. A khilafa Umar dan Abdulaziz. Yana da hadisai da yawa waɗanda ana kawo hujja da su. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kanshi ya sami Yusuf. Ka kenan a kana iya misali tsajeshin wani mutumin kirki ko malami ko abin nan ka ce to Allah ya zaɓan maka suna ga yaronka. Kamar da wani ke gaya muna, wani akwai wani babban mutum a abin nan ƙasan nan, wani babban malami aka kai shi lokacin a Sokoto ya samu shi sunan. An gane? Har yanzu saboda wannan abin ga har yanzu dama shi wancan malamin baban wannan yana zuwa wajen shi wajen ɗaukar shawarwari da sauransu. To har yanzu wannan alaƙar tana na tsakanin gidajen guda biyu saboda wannan dalili na abin ga bai yanke ta ba. To ya ce shi Yusuf ɗin nan yake cewa Yusuf ibn Sallam yake cewa Yusuf bin Abdullahi ibn Sallam yake cewa Annabi da kanshi ya kira ni Yusuf. Mun gane ko? An ce wannan bai tashi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ko da ya tashi Annabi ya kaura, amma ya ji wannan daga cikin sahabbai cewa Annabi ya sa maka wannan suna. Sai ana ba mutane labari. Mun gane? To ya ce wata rana Annabi ya aje ni a gaban shi. Kun gane? Ya shafi kan shi. Yana ya kama ka aje yaro gaban ka kana dan shafa kan shi haka. Kun gane ko? Zai ji daɗi, abin da zai ji natsuwa. To wannan kaga sunna ce kenan ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na biyu, حدثنا محمد بن سلام قال حدثنا محمد بن خازم حدثنا هشام بن عروة عن أبيه، دقا عروة كين ابن الزبير، عن عائشة، دقا عائشة قالت تتشي كنت الأبو بالبنات عند النبي صلى الله عليه وسلم. إنا واسادة ماتا ‘yan mata wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita sai tuna Aisha ke faɗin wannan. Wa kana li sawahib, ina da ƙawaye, su ne sawahib, yal'abna ma'i, suna wasa da ni. Faqana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam za dakhala yanqami'na, idan ya shiga sai su sha ruwan jinin jikinsu ko ruwan jikinsu, wato sai su ɓoɓɓoye bayan labule ko bayan ƙofa saboda kunya da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kun gane ko? Kun ga kunya ana son ta ga mace. Kun gane ko? Ga mace. Fa yasarribuhunna ilayya, Fayal abna mai, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya barta tare da su, su ta yi wasa da su, saboda ƙaramar yarinya ce. Kun gane? Ehen, ba ka ce yara ba su wasa. Psychologists ma sun nuna cewa idan yaro ba a bari ya yi wasa ba, to idan ya daɗe ya girma, to da wahala bai qada'u ma fata ba, bai ranka wannan abin gadon ba a bari ba. Don haka a bari yaro shi ma ya wannan abin, saboda ni ce. Shi za ka samu waɗanda da yawa waɗanda aka takura musu abin nan ba, mutum da girman sai ga yana wasan ƙananan yara da yawa. Akwai misalai da yawa wannan. Ko kwanan nan da ya zo ya yi ya shiga ustazanci da abin nan tun ƙwarciyar ba ta fita ba, kuma irin ustazancin nan na komi haramun. To saboda wasu na ganin yana da alaƙa da wannan abu, sai ya zama ya dawo wannan abubuwan da bai yi ba ɗin yanzu, duk da cewa yana da tsanani, sai gashi ya dawo yana yin su kuma zakunya, bayan ya riga ya rufe ƙofa na komi abin nan. Don haka kai kan neca ta abin nan, ka fahimci abin da kada ka ce komi ba za a yi ba, ba za a yi ba. Haka a bar yara su masu su wala, su masu abin nan, me ke da suna, su yi wasa da juna. Kun gane? Babu qaulin rajul lissagir ya bunayya. Mu bari mu karanta wannan, saboda a wannan ɗin shi an gama babi na, daga wannan babi an gama babi na ƙananan yara. Yanzu za mu shiga shi kuma rahama ga sauran al'umma gaba ɗaya. Kun ga yadda ya tsara su ko? Rahama ga abin nan, girmama manya, rahama ƙananan yara. Yanzu hadisan babubukan da za a shiga su kuma na game da rahama ga to daga wannan babi mu karanta wannan sai mu tsaya a ƙarshe. Mala yake cewa, Imam al-Bukhari kenan, Allah ƙara mashi rahama, yake cewa babu qaulin rajul lissagiri ya bunayya, babin mutum ya ce makaramin yaro ya kai ɗana, ko ba ɗanka ba ne. Kun ga wannan rahama ce da nuna soyayya. Ehen, my wallet, my son. Kun gane? Mafi yawa za a samu a abin nan manya, musamman da irin local setup, kai tsofaffi na gaya maka, ko ɗan ko ɓarawo suna ce ma yaro ya ɗana, ɗana, da Allah ka yi haƙuri, ko ba haka ba? Da ɗayan ka iya ka harbe su. Gane? حدثنا عبد الله بن سعيد قال حدثنا أبو أسامة حدثنا عبد الملك بن حميد بن أبي غنية عن أبيه عن أبي العجلان المحاربي قال كنت في جيش ابن الزبير، فتوفي ابن عم لي وأوصى بجمل له في سبيل الله، فقلت لابنه ادفع إلي الجمل فإني في جيش ابن الزبير، فقال اذهب بنا إلى ابن عمر حتى نسأله. فأتينا ابن عمر فقال يا أبا عبد الرحمن، إن والدي توفي وأوصى بجمل له في سبيل الله، وهذا ابن عمي وهو في جيش ابن الزبير، فأفا أدفع إليه الجمل؟ قال ابن عمر يا بني، إن سبيل الله كل عمل صالح، فإن كان والدك إنما أوصى بجمله في سبيل الله، فإذا رأيت قوما مسلمين يغزون قوما من المشركين فادفع إليهم الجمل، فإن هذا وأصحابه في سبيل غلمان قوم أيهم يضع الطابع، أيهم يطبع الطابع. Jama'a, wannan hadisi akwai darussa ƙwarin gaske. Shi Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi, wanda hadisi ne a ingantacce, yana da martabatu Alhassan shi wannan hadisi. Muna ji ko jama'a ko? Kuma Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Sahihul Adab al-Mufrad, hadisi mai lamba ta 284. Hadisi ne kamar da ni gaya muku, hadisi gangare, hadisi ne a ingantacce. Me yake cewa? Wato babi wanda mutum zai ce makarami yaro ya bunayya, ko da ba ɗan shi ba ne. Sai Imam Bukhari ya koro isnadi, yake cewa Abdullahi ibn Sa'id ya ba mu labari. Abdullahi ibn Sa'id ibn Hussein, ana ce mai Abu Sa'id al-Ashajj al-Kindi. Mun gane ko?
Imamu zamanihi, shugaba ne a lokacin shi, kuma siƙa ne, saduq ne, ana karɓar hadisin shi, duk da cewa yana rawaito hadisai daga wasu du'afa, amma dai hadisin shi wanda aka tabbatar da cewa ingantacce ne ana aiki da shi. Ya mutu a shekara ta 257 bayan hijira. Shi wannan Abdullahi ibn Sa'id yake cewa Abu Usama ya ba mu labari, shi kuma yake cewa Abdulmalik ibn Humaydin ya ba mu labari, Ibn Abi Ganiya ya ba mu labari. Abdullahi ibn Humayd ibn Abi Ganiya mutumin Kufa ne, ko shi thiqa ne. Daga baban shi Abu Ganiya din kenan, ana ce mashi kunya din shi shine Abu Ganiya, amma sunan shi Humayd ibn Abi Ganiya, ko shi siƙa ne. Daga Abu Ajlan al-Muharibi, kun gane, ko shi siƙa ne. Kaga kai kan duk rijalus sanad na wannan hadisi dukkan su siƙa ne, amintattu ne, ana karɓa hadisin su. Don haka rijalus sanad dukkan su siƙa ne, don haka hadisi isnadin shi ingantacce ne. Me yake cewa shi wani Abu al-Ajlan al-Muharibi? Yake cewa wata rana ina cikin abin nan rundunar yaƙin Ibn Zubair, Abdullahi ibn Zubair. Kun san yaƙin da ya faru tsakanin shi da su da Hajjaj, kun gane ko? Ehen, da aka yi, kun gane? Shi wannan ya ce shi Abdullahi Ibn Umar da suka zo ɗin suna tare da cikin yaƙin nan, fatuwaffe ibn Amilli, sai shi Abu Ajlan ya ce sai ɗan abin nan kawun shi, kun gane ko, cousin ɗin shi ya rasu. Kahin shi rasu ƙila jan yaƙin, sai ya yi wasiya da cewa wannan raƙumin nashi don Allah ya ba da shi fi sabilillah. Abin da fi sabilillah ɗin da kaga an ce fi sabilillah ana nufin yaƙi tashin farko, kun gane? To da aka zo sai ya gaya ma shi wanda sai wanda aka ba wasicci, sai ya gaya ma ɗan shi, ya ce ka bani wannan raƙumin da aka ce a ba da fi sabilillah, kada ka manta ina cikin rundunar Ibn Zubair, kun gane? Abdullahi ibn Zubair, kun gane? To in ba ku manta ba, shi kuma Abdullahi ibn Zubair suna yaƙi na shugabanci na su abin nan na su Marwan ibn Hakam da Abdulmalik ibn Marwan, na yaƙuƙan da aka samu da shi ɓangare guda sunan Umayya da Abdullahi ibn Zubair gehe guda tsakanin musulmi, hitina da ta faru tsakanin musulmi. Sai ce shi ba shi, shi ai shi ma yana jihadi, cikin jihadi yake, tunda wasiya yayi bai ma specifying ɗin ga wanda zaka ba, ya ce dai fi sabilillah. Don haka yanzu mu yaƙi ne muke. To da aka yi wannan, ya ce to, sai ce to gaskiya ba zan baka ba, amma dai mu tafi wajen Ibn Umar, Abdullahi Ibn Umar. Lokacin Abdullahi Ibn Umar girma ya kama, kun gane? Saboda wannan lokacin tabi'i ne, tabi'i tabi'i ne, kun gane ko? Sai da suka zo, hatta nas'alu, har mu tambaye shi, shin wannan yaƙin da ake ya halatta in ba da abin ganda mahaifina ya yi wasicci na cewa in ba da raƙumi nan wajen jihadi, wannan jihadi ne? Sai muka zo ma Ibn Umar, ya ce muka ce faƙala, ya ce ya Aba Abdurrahman, ya kai Abu Abdurrahman, inna walidi, mahaifina, tuwfiya, ya rasu, wa ausa bi jamalin lahu fi sabilillah, ya yi wasiya da raƙumin shi saboda Allah. Wa haza Ibnu ammi, shi kuma wanga cousin ɗina ne, ɗan kawuna ne. Wa huwa fi jayshi Ibn Zubair, yana cikin rundunar da ake yaƙi da Ibn Zubair, mun gane ko, da su a abin nan Abdulmalik ibn Marwan, kun gane ko? Kun ga tsakanin ƙungiya biyu kenan ta musulmi. Wa in ta'ifatani min almu'minina iktatalu fa aslihu bainahuma. To suna yaƙi da junansu. Afa adfa'u ilaihi aljamal, shi in bashi wannan wami da sunan jihadi? Qala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce ya bunayya, ya kai ɗana. Kun ga muhallin shahid na ko? Ya kai ɗana, inna sabilallahi kullu amalin salih. In an ka ce sabilillah, lalle ana nufin duk aiki nagari. Shi kuma as far as Ibn Umar is concerned, shi yana ganin wannan fitina ce, bai kamata mutum ya yi participating ba.
Fitina ce ta neman mulki. Don haka shi yana ganin ga fahimta ta Ibn Umar bai kamata ba. Kasan su sahabbai sun rabu gida uku da abin kan wani ya kuka, wasu sun nisanci fitina, ba su shiga wannan jeshi Mu'awiya, kun gane? To ya ce lallai shi Abdullahi Ibn Umar ya ce fi sabilillah shine duk wani aiki mai kyau, amma ka sani wa'annan fa in kana walidika inna ma ausa bi jamalihi fi sabilillah azza wajalla, mahaifinka abin da yayi wasiya shine da raƙumin shi na hanyar yaƙi. Fa iza ra'aita qauman muslimina yaghzuna qauman minal mushrikina, in ka samu wasu mutane musulmi suna yaƙin wasu mushrikai, to fadfa ilaihim, ka je ka raba musu, ka je ka ba su. Kun gane? Fadfa ilaihimul jamal, ka ba su wannan raƙumin, su babanka ke nufi. Fa inna haza, amma wannan da kake gani shi Abu Ajlan din da yake son a bashi, kun gane ko? Yake son da an kai mashi wasiya ce a bashi, kun gane? Wa ashabuhu, da mutanen shi, fi sabili gilmanin, an ka ce nan tasifi ne, kuskure ne, abin da yake fi sabili fulanin yayi ne ba fi sabilillah ba, saboda wani, yana nufin Ibn Zubair. Gilmani qaumin, saboda mutanen wani, fulani qaumin kenan. Ayyuhum yada'u tabi, wa zai sanya shugaba? Kowannen su yana ganin ɓangaren shi ya kamata a ce ya sa shugaba. Don haka ba su mahaifinka ke nufi ba. In dai ka samu waɗanda suna yaƙi tsakanin musulmi, suna yaƙan mushrikai, to lalle ka ba da wannan, shine mahaifinka ke nufi. Amma waɗanda wanda suke wannan Abu Ajlan ina gani faɗa ne suke yi domin su taimaki wani, kun gane, domin su sa shugaba. Don haka shi a fatawa Abdullahi ne Umar bai kamata ya ba da wannan raƙumin ba ta wannan hanya. To don haka akwai darussa da dama. Na farko dai mahallin shahid wanda ya kawo wannan babi da shi cewa mutum ya halatta ya ce ma wanda ko ba ɗan shi ba, wanda ka girme shi, ya zama abin ɗanka, ka ce ma ya bunayya, ya kai ɗana, babu komi. Bal ma nuna duk wanda ka ce abin zai ƙara jawo soyayya da girmamawa, tunanin cewa akwai gabaci tsakaninku. In ma yana jin wani abu da kana cewa abin nan, in dai mutumin kirki ne zai zama humble. Kun gane ko? Ehen. Na biyu, nan ya nuna cewa kamar da ni bayani cewa sahabbai a wannan fitina da ta faru tsakanin sahabbai, mutane sahabbai sun kasu gida biyu, da wanda suka mara ma wannan ɓangare baya da wanda suka mara ma wannan ɓangare baya, sai wanda suka zama neutral, goyi koyon baya, suka nisanci fitina, su ba su yi participating wajen duka wannan yaƙin ba. Mun gane ko jama'a ko? Abu na uku shine fi sabilillah, ga asali an ce fi sabilillah yaƙi ake nufi, amma in akwai buƙata ana iya faɗaɗa ma'ana fi sabilillah domin ta yi kwabarin ɗin wasu abubuwa duka na alkhairi, kamar da Abdullahi bin Umar ne ya ce inna sabilallahi, hanyar Allah ita ce kullu amalin salih, duk wani aiki na gari na ƙwarai. Mun gane? To abu na huɗu har wa yau, idan wasiya an yi wasiya, kada a yadda a yi diverting ɗinta saɓanin abin da wanda ya ba da wasiya a kanta. In ya ce ga abin da ya ba da wasiya a kanta, kada a juya. Ya ba da wasiya yanzu duk wanda yake da ciwon kansa a taimake shi, to kada a yi diverting ɗinta a riƙa kuɗin proceed na wannan na abin nan ana amfani da su wajen masu malaria. Ga abin da ya faɗa. Kun gane ko? Abin da specifically da ya faɗa, sai dai in bai faɗa ba ya ce gashi nan a ba da fi sabilillah, to wannan hanyoyin fi sabilillah yawa gare su. Kun gane ko jama'a ko? To wannan yana da kyau ƙwarai mutum ya ambata ya faɗi wannan. Har wayo ya nuna muna sahabbai da tabi'ai suna neman fatawa duk abin da shige musu duhu suna dan gashi yanzu Almuhari Abu Ajlan Almuharibi da shi wannan dan kawun shi bai ce bai ba da ba, amma dai yana so ya tantance. Wannan shi ya nuna cewa ashe in an ka bar maka amana, ka yi iyakacin ƙoƙarinka ka saukar da amanan, kada ka ce a to gashi ta in ka abin da kai da Allah. A'a, ka tsaya iyakacin ƙoƙarinka, ka yi ƙoƙarin ka saura, sannan ka bar ma Allah. Amma baka cewa wai kai baka babu ruwanka, in ya ci amana shi kaɗan, shi da kanshi, shi da Allah. A'a, Yanzu irin abin da waɗannan masu rauni na shugabanni, a baka shugabanci, ka ba wani kwangila ya cinye kuɗi, wai ka ce Allah ya isa. Ai Allah ya isa na talaka ne, ko ba haka ba? Kamo shi, ka kama shi, ka tatso shi, a rufe shi gidan yari, duk inda gidan shi ya sayi gidaje ya je a saida su a biya kuɗin gwamnati. Amma Allah ya isa ba naka ba ne. Ah, in Allah ya isa za ka yi, ba don haka muka kawo ka dan ka cewa Allah ya isa ba. To don haka dole mutum ya yi iyakacin ƙoƙarin shi. Mun gane? Har wa yau abu na biyar yana nuna muna shugabanci musiba ce. Ku duba fitina da ta faru tun daga sahabbai, tabi'ai, wadda har yanzu ana cikinta saboda matsala ta shugabanci. Yes, of course, suna da tawili kamar da Ibn Taymiyyah ya bayani. Duk wani mai adalci, ko kai ba ahli sunna ba ne, in kana da adalci zaka san wannan bayani suna da tawili akan cewa da suke lallai malamai na ahli sunna tabbatar da cewa ɓangaren Sayyidina Ali shine yake da gaskiya. Amma abin da yake a sunna tsakanin shine cewa kama baki abin da ya abin nan gudana tsakanin sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Kamar mahaifin mutum ne da mahaifin shi ana faɗa. Kai yanzu in akwai mutunci, ka isa ka zo ka ce wallahi gaskiya baba ka rabi nan, wallahi ka ci amanarta, ko ya zo ya kama zagin uban? Ai Allah kalla abin da ya kama bakin shi. Amma tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. To shine yan shi'a ba su yi. Yanzu bayan shekara 1000 da yan kai ka gani wani bai ma gama sanin addini ba, larabcin ƙwarai bai iya ba, amma magana yake akan la'antar sahabbai waɗanda sai da aka zubar da jinenansu addinin nan ya kahu. Sannan kai za ka zo sai da ka gama ma iskancinka, wani ma gaye ne, sannan kai za ka zo ka abin nan ka zagi sahabbai. To don haka wannan kenan. Lalle shugabanci akwai fitina. Da kake ganin mutane da yawa suna gudun shugabanci, salihan bayi. Amma yanzu ana ta gudun shugabanci, muna ta bin shi. Allah ya sa mu dace. Abinda muka faɗa daidai. Ok, akwai hadisi guda ko? To mu ƙara sashi a to ba ma hadisi guda ba, guda biyu ma ko? حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا الأعمش قال حدثني زيد بن وهب قال سمعت جريرا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال من لا يرحم الناس لا يرحمه الله عز وجل. Wannan hadisi ya wuce mu can ko da yawa cewa bayan Imam Bukhari ya koro hadisi wanda hadisi ne wannan ingantacce, in ka koma ma hadisi mai lamba ta 96 da 97 zaka gani isnadin shi ingantacce ne, cewa annabi ya ce duk wanda bai ji kan mutane shi ma Allah bai ji kan shi, Allah maɗaukakin sarki mabuwayi mai girma bai ji kan shi. Haka in kana son kai ma kama tudinu tudanu, aljaza'u min jinsil amal, don haka kai ma ka ji kan mutane. حدثنا حجاج قال حدثنا شعبة قال أخبرني عبد الملك قال سمعت قبيس بن جابر قال سمعت عمر أنه قال من لا يرحم لا يرحم ولا يغفر من لا يغفر ولا يعفى عمن لا يعفو ولا يوقع من لا يتوقع. Wannan hadisi mai lamba 371 wanda Imamul Albani ya kawo shi a cikin Sahihi Adabul Mufrad, hadisi mai lamba ta 286. Imamu Tabarani ya kawo shi a cikin Alkabir nashi, ba a cikin As-Sagir ba, wanda kaikan hadisi ne ingantacce. Imamul Bukhari yake cewa a Hajjaju ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Shu'uba ya ba mu labari, shi kuma ke cewa Abdulmalik ya ba mu labari, shi kuma ya yake cewa ya ji Qubaisa ibn Jabirin yana cewa, Qubaisa bin Jabir ana ce mai Ibn Khalid kuma Ibn Wahab al-Azdi, yana ɗaya daga cikin manya-manyan tabi'ai. Kun gane ko? Cikin tabi'ai aka ce manya-manya shine salihai managarta masu ilimi daga cikinsu. Kun gane ko? Ya rawaito hadisai da yawa daga cikin sahabban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine wannan, shi wannan Qubaisa. Kuma ya zauna da Sayyidina Umar ƙwaran gaske. Kun gane ko?
Shi dai a Qubaisa, cikin waɗanda ya zauna da su cikin sahaba ne sallallahu alaihi wasallam, shi bai ga wanda yake da fiqhun Alqur'ani ba irin Sayyidina Umar. Ka san baka fahimta mutum sai ka zauna da shi. Allah zai ba mutum wisdom da me, kun gane? Yace kuma ya zauna da Talha bin Ubaidillah, shi kuma bai ga a mutum mai kyauta ba irin Talha bin Ubaidillah. Kun gane? Kuma ya zauna da Amr ibn al-As wanda muke magana ɗazu, wanda kakan Shu'aib, a Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddi. Wannan Amr ibn al-As ɗaya daga cikin manyan manyan sahabbai ɗin nan. Kun gane? Yace in ana magana wayo, kun gane ko, bai gani cikin sahabbai wanda kai wayon shi da binin nashi ba. Ya zauna da Sayyidina Muawiya, wannan dai Muawiya ɗin nan da ɗan Shi'a ke zagi. Yace bai taɓa ganin wanda shi kuma yake da haƙuri irin na Sayyidina Muawiya ba. Ai ba a shugabanci babu haƙuri, jama'a. Shi ne aka cewa Sayyidina Muawiya siyasiyin muhannak ne, ɗan siyasa ne ƙwararre. Duk wanda ka gani ya siyasa ya ci riba, to mai haƙuri ne. A zage shi ya je kamar bai ji zagi ba, a yi kaza ya abin nan. Wanda duk bai da haƙuri, to siyasa za ta bata shi, tafiya da jama'a zai ba da shi. Za ka yi haƙuri ka yi ta abin nan. To Sayyidina Muawiya akwai haƙuri, akwai ƙwarewa wajen abin nan, wajen mulki. Kun gane ko? Gwamnonin Sayyidina Muawiya sun tabbatar da wannan. To shi Qubaisa yake cewa ya ji Sayyidina Umar yana cewa duk wanda bai ji kan mutane, shi kuma Allah baya ji kan shi, ba ji kan shi. Wanda bai yafiya, shi ma ba a yafe mashi, Allah bai yafe mashi. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum? Haka Allah ya madaukakin sarki ya ce masa Sayyidina Abubakar lokacin da ya ce ba zai yafe wa Mistah wanda ya wa Sayyidatina Aisha kazafi ba. Kai baka son a yafe maka? Shi ga Sayyidina Abubakar yana kuka yana cewa Allah muna so, muna so yafe mashi. Yamma ƙara kyautata ma Mistah da yadda yake kyautata mashi. Sannan wanda baya rangwame shi ma, wanda bai kau da kai shi ma ba Allah bai kau da abin overlooking. Duk abin da yayi sai Allah shi kama shi, saboda shi ma bai wa mutane. Wala yuwaqqa man la yatawaqqa, wanda bai ɗoka tsantseni, ya zama very careful ga mai da haɗa maɓanna, ko ɓanna ta saɓo ko ɓanna ta hakkin mutane. To shi kuma a game da shi ma abin nan sai zama ba a kiyaye, ba a kiyaye, sai ga haramu suna yana ta zo mashi. Amma in ka yi ƙoƙari kana tsantseni da kiyaye haƙoƙin Allah, sai Allah ya taimake ka akan wannan kiyaye haƙoƙin Allah. Amma in ba ka yi, ko da yaushe yake haram, yake haram, sai a buɗe maka ƙofa kai ci gaba, ta lalace. Allah ya tsare mu. To ne kamata mu dakata. Fatar abin da muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladar shi, kuskure Allah ya shafe cikin zukata ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.